Bayan samun nasara an ci zaɓe, gwamna ya yi wa 'yan kasuwa abin da ba wata gwamnati da ta taɓa zuwa ta yi shi. To sai dai abin kaico mu a kasuwar Sabon Gari, wannan al'amari dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ci gaba dai sai dai mu gan shi a sauran kasuwanni. Tun da mai girma gwamna ya yi announcing ya ce duk wani mai sana'a ƙasa da 30,000 an ɗauke masa haraji. Daga ranar nan ba a fasa karɓar haraji a hannun ƙananan 'yan kasuwa ba. Mai dambu, mai awara, mai gyaɗa, mai gishiri, mai rogo yau in ta shigo kasuwar Sabon Gari da rasit ɗin da za a bata. Waccan gwamnati ta baya ta zo ta yi kwantenoni a hanya, ta yi menene, muna ta ikirari a taimaka a zo a buɗe hanya, a zo a yi abubuwa. To yau kuma tabbatar da wasu ma ake yi. Kwantenoni ga su nan kuma yin su ma ake yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko ina taya mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf samun nasara a kotun koli, abin da muka daɗe muna jira a ta addu'o'i a sauransu. Alhamdulillahi, abubuwa sun yi yadda ake so. Muna taya shi murna, Allah ya riƙa, Allah Ubangiji ya ba shi wuyan ɗauka. Ubangiji Allah yadda ya taho da wannan adalci da ayyuka na alkhairi, Allah ya tabbatar masa, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. To da farko sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gwamna duk abin da zai wa 'yan kasuwa a Kano ya yi musu. 'Yan kasuwa alhamdulillahi, bisa alkawarin da gwamna ya yi na in Allah ya so, in Allah ya bashi nasara zai taimaki kasuwanci da kasuwa, sakamakon yadda abubuwa suka taɓarɓare a baya. Wanda mai girma gwamna ganin wannan duk a maganar gwamna yadda ake kiran Kano cibiyar kasuwanci, zai ce kasuwanci, kasuwanci. Alhamdulillahi, bayan samun nasara an ci zaɓe, gwamna ya yi wa 'yan kasuwa abin da ba wata gwamnati da ta taɓa zuwa ta yi shi. Wanda kwamishinan kasuwanci aka ɗauko ɗan kasuwa grassroots, MDs, MDs aka ɗauko 'yan kasuwa, advisors, SSA, duk gasu nan SA duk aka ba wa 'yan kasuwa abin da yake da akwai. To sai dai abin kaico mu a kasuwar Sabon Gari, wannan al'amari dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ci gaba dai sai dai mu gan shi a sauran kasuwanni ana yi, amma mu yau har yanzu tsalle ake ta yi a waje ɗaya.
Ba ka ganin ana ganin cewa kasuwar ku ita ce kasuwa mafi tsari da take da doka da oda da komai da komai?
Gaskiya ne wannan. Kasuwar Sabon Gari duk wanda ya samu ci gaba ma da ita yake samfulin a yanzu. Bisa abin da aka ɗauko a baya, wanda 'yan kasuwar Sabon Gari wannan gwamnati muna cikin wanda muka tsaya muka jajirce muka haɗa kan 'yan kasuwa birni da ƙauye, wanda abubuwan da aka zo mana da su na kasuwa a kasuwanci a Sabon Gari, abin da aka yi a kasuwar Kantin Kwari da abin da aka yi a kasuwar Ƙofar Wambai, Allah ya taimake mu da jajircewar shugabanni da jajircewar taimakon Ubangiji, Allah ya sa muka tsaya kai da fata, wanda ba mu zanga-zanga ba, ba mu doke-doke ba, ba mu fashe-fashe ba, ba mu duk wani abu na nau'i na tada hankali ba. Muka tafi kotu mu 'yan kasuwar Sabon Gari shekara 3 da wata 9 muna shari'a da gwamnatin baya akan abubuwa na zalunci da aka zo da su, abubuwa na cin mutunci, na cin zarafin 'yan kasuwa. Ubangiji ya ba mu nasara akan wannan.
To yanzu ba za ku ɗaga hannu ku gode wa Allah ba duba da ya kawo sauyi?
Mu ko muka yi godiya ga Ubangiji.
To me ya kawo ƙorafin?
Alhamdulillahi. To wannan shugabanci da aka kawo mana kasuwa, tsakani da Allah ya kasa aiwatar da komai a kasuwar Sabon Gari.
To kuma ka ce yanzu an samu sauyi.
Eh, a gwamnati ba, amma mu a kasuwar Sabon Gari baka ji ba da farko na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ko kawar da al'umma suke yi a yanzu akan abubuwan da suke faruwa a kasuwa.
Me rashin sauyi?
Yau a ce Tun da mai girma gwamna ya announcing ya ce duk wani mai sana'a ƙasa da 30,000 an ɗauke masa haraji, daga ranar nan ba a fasa karɓar haraji a hannun ƙananan 'yan kasuwa ba. Mai dambu, mai awara, mai gyaɗa, mai gishiri, mai rogo, yau in ta shigo kasuwar Sabon Gari da rasit ɗin da za a bata. Double transaction ma a baka in za ka shigo, in ka shigo cikin kasuwa wani ƙato izo ya tsaya ma kuna kokawa da shi da kayan tallaka yana zuban maka, sai ya karɓi kuɗi a hannunka da sunan haraji.
Ba kwa tunanin duk gwamnatin shi take karɓa?
A'a, ai duk mun bi kasuwanni, ba haka ake yi ba. Kasuwanni duk wani mai talla da mai ƙaramar sana'a alhamdulillah yana zaune lafiya. Sannan su kansu 'yan kasuwar ma, 'yan kasuwar duba da yanayi ma da ake ciki, abin da aka yaƙi da shi a baya yanzu shi aka zo aka tabbatar da shi. Aka lafta kuɗi ga su nan abin kamar me, yau ga 'yan kasuwar ma an kasa biya. A halin da ake ciki a yanzu a ce sai ɗan kasuwa ya zanzare 80,000 da wani abu ya biya wai hukumar kasuwa. Wai har da ma wani na shekara kaza a baya sai ka biya shi, wanda mu alhamdulillahi wahalar da muka sha a hannun waccan gwamnati 'yan kasuwar Sabon Gari.
To duk an haɗa wannan kuɗin ba ana yi ne domin ciyar da kasuwar taku gaba ba?
Wannan ya kamata a ce an To ina ci gaban? Yau kuɗin shara ne an ninka shi kaso 800 da wani abu. Amma yau duk mai rumfa yana ji na a kasuwar Sabon Gari, kulli yaumin sai ya biya ₦100 an kwashe masa. Ya biya, ga su nan masu buhu suna kewaye kasuwa. Yau kulli yaumin sai an biya. An zo duk inda mun an waccan gwamnati ta baya ta zo ta yi kwantenoni a hanya, ta yi menene, muna ta ikirari a taimaka a zo a buɗe hanya, a zo a yi abubuwa. To yau kuma tabbatar da wasu ma ake yi. Kwantenoni ga su nan kuma yin su ma ake yi a cikin kasuwa.
A cikin kasuwar?
A zo a gani ma, ai sun sani mun sani. Wanda a haka ma a kan wannan ma aka so ma a ci zarafin wani ma a kan an hana, wanda hukumar anti-corruption, Allah ya saka Muhuyi da alheri, kafin a kawo MD mun yi maganganun nan, ya gayyaci hukumomi ice a dakatar, muka kai masa takarda, hukumar KNUPDA ta dakatar da abun nan, tace a cire ma.
To ku a matsayinku na 'yan kasuwa wane yunƙuri kuka yi?
To yunkuri da muke ta yi, muna gaya musu su taimaka a duba a yanayi da al'umma suke ciki. Yau ka duba filin fakin ɗin kasuwar Sabon Gari, daga Togo muke kawo kaya direct to filin fakin mu sauke kaya. Daga Cote d'Ivoire za mu siyo kaya direct, za mu kawo shi filin fakin mu sauke. Gwamnatin baya ta zo ta daddatsa shi ta siyar. Muna roƙo a nan ma nake daɗa tura saƙon 'yan kasuwa ga mai girma gwamna, wannan filin fakin a taimaka, a taimaka mai girma gwamna a buɗa mana shi, a taimaka a buɗa mana shi. Hanyoyinmu ga su nan duk an cushe su. Muna kira ga mai girma gwamna, don Allah a waiwayi kasuwar Sabon Gari, a duba halin da take. Yau shara ta baje ko ina, an ƙi.